Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 35.
Haka yake.
Idan ba a manta ba, darasin nan guda 100 ne. Sakamakon masu cewa ai hadisan nan, duk hadisin da aka ce wai ingantacce ne, to wai ya zo ne ya fassara ayar Qur'ani. Saboda haka wai suna fassara Qur'ani. Muka ce kul, in kuka buɗe wannan ƙofar ba ku iya rufe ta.
Haka yake.
Muka ce ba Qur'ani yake fassarawa ba. Akwai ƙazanta, muka ce, cikin wannan littattafan, a zaro a tace. Kuka ce ai wanda ya ce ma bai yarda da su ba kafiri ne. Muka ce to mu ko bari mu ɗauko hadisai guda 100 cikin littattafan da kuka yarda da su, kowane hadisi sai mun gwada muku ayar da ya karyata. Sannan ku kuma tunda kun ce fassara Qur'ani yake yi, to ku kawo ayar da ya fassara. Yau ɗin gurin magana hadisin ma za a ɗauko usulul hadis, wato Tadribur Rawi, wanda shine a ciki Imamu Suyuti ya kawo magana cewa shi Bukhari mafarki yayi, ba Allah ya sa shi ya rubuta wannan littafi ba, ba annabi ba, saboda dama ba su yi zamani da annabi ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Ya ce a mafarki ne ya yi mafarki, sai ya je ya tambayi malaman tsubbu, sai malaman tsubbu suka ce alama ce mai nuna cewa za ka yi rubutun hadisi nan gaba. Ba fa Allah ya gaya mai ko annabi ko wani, a'a, kawai malaman tsubbu. Kuma malaman tsubbun har yanzu ba a faɗi sunansu ba. Saboda haka gashi a cikin Tadribin Rawi, shafi na 52, alramma. Tadribin Rawi, shafi na nawa?
52.
Shafi na 52. Mu shiga. Ya ce waƙa annani waqifun bayna yawa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga wurin nan. Ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Imamul Bukhari fa ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci. Ya ce wa ka annani waqifun bayna yadayhi, ya ce kamar gani tsaye gaban Annabi a mafarki fa. Wa biyadi mirwahatun, ya ce a hannuna akwai mahuci, a zubbu anhu, ina korewa Annabi haka kuda, kamar ina mashi firfita. Fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, ya ce sai na tambayi masu fassarar mafarki, malaman tsubbu. Kaji da ya tambaye su, faƙala li, sai ɗaya daga cikinsu ya ce mani, ba a faɗi sunan shi ba, ya ce anta tazubbu anhul kaziba, kai ne zaka karewa Annabi ƙarya da za a yi mashi. Allah ma ya kamata in sa malamin su ma ya fassara.
Gaskiya ne.
Eh, bari sa malamin su ya fassara, sannan yi da fassarawa. Ka san sharrin su, sai su ce ai baka fassara daidai ba. Shi yasa sai mu ɗauko malaman su sai su fassara. Kuma sai na yi tambaya biyar cikin fassarar da malamin zai yi. Saurara ku ji. Bismillah.
Ce asali fa dalilin da yasa Bukhari ya rubuta Bukhari, mafarki yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, shi kuma yazo yana kaɗe wa manzon Allah kura. Kura tana hawa kan Annabi, yana kaɗe mashi, yana kaɗe mishi. Sai ya je gurin malami, sai ya gaya mishi. Malamin da ya saurari Bukhari ya ji lallai abin da ya faɗa ɗin nan wannan mafarkin manzon Allah ne, ba hayaniyar ba abu su a halamin ba ne. Sai ce to Ismail, ka dage da karatu, ka zage wurjanjan. Allah na nunawa cewa kai za ka tare wa manzan Allah ƙarerayin da za a yi masa a cikin hadisansa. Wannan shine dalilin da ya sa Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya zage ka'in da na'in yana karatun hadisi. Ya sa ranar da ya gama karanta Sahihul Bukhari, jama'a, aka ce idan Bukhari ya karanta hadisi, ya gama bincike, ya gama taluƙwaƙwaf, sai ya tashi yi salatul istikhara, ya roƙi zaɓin Allah: ya Allah, wannan hadisi ne na gama aiki na akai, duk wani bincike da ya kamata na ilimi, ya Allah, na yi na gama, yanzu ina so in rubuta shi a wannan littafi. Ya Allah, in hadisin nan daga Annabi yake, Allah ka bani ikon rubuta shi. In ba daga Annabi yake ba, Allah kar ka bani ikon rubuta shi. Aka ce sau da yawa idan ya kwanta ya yi bacci, sai a gaya masa wannan hadisin ba manzan Allah ne ya faɗa ba. In ya tashi kawai sai ya jefar da hadisin, sai ya tafi na gaba. Da haka fa ya tara wannan littafin ba jama'a. Ya sa ranar da ya gama rubuta shi, ɗaukar sai ya je tsaya tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad, ya ce ya ku dandazon al'ummar musulmi, tsakiyar Ka'aba ana ɗawafi, kowa ya juyo ya kalli Bukhari, ya ce ku ɗauki wannan littafi ku je ku bauta wa Allah da shi, ranar tashin alkiyama ku ci kwalata a gaban Allah ku ce ni na saka ku. Saboda ya san aikinsa ya aikatu.
Bahaushe ya ce wai ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi.
Ai a duniya kaga ba wanda ya fara shakka wannan littafi kamar shi, cewa ya fa ya tambaya ya ce Allah, wannan abu in daga wurinka ne a fahimtar da ni. Shakka ce yasa yake wannan abin ko ba haka bane?
Shakka ce.
To tambayoyin da gare ni guda biyar a cikin fassarar da shi wannan malamin yayi. Tambayar farko da malamin shi ya ce ma shi Imamul Bukhari cewa lalle wannan mafarki naka yana nuna cewa zaka ba annabi kariya ne. Shi malamin wa ya gaya mashi? Ai caye malamin shi ne ya ce da gani wannan mafarki naka kariya zaka ba annabi, shine alamar da ta nuna wannan mafarki. To shi malamin nan wa ya gaya mashi wannan magana cewa kariya zai ba annabi?
Gaskiya ne.
Shi yasa ya wannan mafarkin. Tambaya ta ɗaya kenan. Na biyu kuma, an ce idan ya rubuta sai in ya roƙi Allah ya ce wannan hadisi in ba naka bane ka sanar da ni, in kuma naka ne ka sanar da ni, sai cikin bacci sai a ce mashi wannan hadisin da gaske ne. Cikin baccin nan waye yake gaya mashi wannan maganar?
Ƙwarai ko.
Wancan dai na cikin bacci nake so in ji waye.
Biyu.
Ai an ce da dama wani hadisin a cikin mafarki a bacci sai a gaya mashi a ce to wannan hadisin na annabi ne, wanda ba na annabi ba a ce wannan kuma ban da shi. Waye na cikin baccin?
Ƙwarai ko.
Ya kamata a gano ko waye sai a ji matsayin shi. Shaidan ne ko waye, a je binciko a ji waye wanda ke wannan maganar a bacci, wanda ya ki fitowa da rana a gan shi, waye cikin bacci ba. Kuma yan renin wayo suke cewa wai yan ɗariƙa addinin su wai na mafarki ne saboda renin wayo. Ni ba taɓa ganin mai haƙuri irin yan uwan yan ɗariƙa ba, malaman mu. Ga hanyoyin da za su kama mutanen nan amma suka basu kawai, kuka ƙyale mu jahilai suka shiga gaba.
Wallahi.
Shi yasa muke mangaro su mu maido su baya ai. Tambaya nawa kenan?
Uku.
Tambaya ta uku, alramma, da aka ce yana ɗauko duk hadisin da ya gaba na annabi sai ya ɗauke shi sai ya wurgar da shi a cikin hadisan da ya tattara ɗin. To yanzu wannan hadisin da ya ɗauka ya wurgar da shi, ya wurgar da maganar wa kenan? Shi ma yanzu sai mu ce ya karyata annabi.
Ƙwarai ko.
Shakka cewa ya ce ba magana annabi bace, sai ya wurgar da shi. To ni yanzu kuma da na wurgar da hadisi na ce wannan da gani ba magana annabi bace, ya aka kuka kafirta ni? Shi kuma Bukhari ba ku kafirta shi ba?
Ƙwarai ko.
Tunda an ce yana wurgar da hadisi. Tambaya nawa?
Uku.
Uku. Tambaya ta huɗu, da ya je Ka'aba aka ce ya ɗaga littafin nan ya ce wannan littafi a zo a bauta wa Allah da shi, wa ya aike shi zuwa Ka'aban nan?
Ƙwarai ko.
Kamar yadda annabi Allah ne ya aike shi aka ce ya je da Qur'ani ya faɗa fas da abi ma tumar. To shi wa ya aike shi ya je Ka'aba ya ɗaga wannan littafin?
Gaskiya ne.
Tambaya nawa?
Hudu.
Tambaya huɗu. Sai ta biyar. Ta biyar kuma da ya ce shin in har aka ga wannan abu ranar tashi alkiyama a ci kwalar shi kawai ya yadda. To yanzu misali sai aka je lahira, farko ina ya je da rigar da duk duniya za a ci kwalashi, yawan mutanen duniya? Sannan in aka ci kwalashi a ta ina? In kuka gama rikicin nan dai a hilin tashi alkiyama dukkan al'ummar duniya gaba ki ɗaya sun ci kwalashi. To da suka ci kwalashi a ta ina?
Ƙwarai ko.
Tunda shi ya ce wai in an samu matsala a lahira a ci kwalashi. Eh? Tambaya ta shida ta ƙarshe, sai aka ce fasa'altu ba'dal mu'abbirina, ya tambayi ɗaya daga cikin malaman tsubu. Wanda ya tambaye nan waye?
Ƙwarai ko.
Waye mutumin? Dan mu ji matsayin shi a wurin Allah.
Gaskiya ne.
Eh? Bari mu karasa Karanta fassara wayawa a cikin Tadribin Rawi shafi na 52 na Imam Suyuti, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Fassara.
Imam Bukhari ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci, wa ka annani waqifun baina yadayhi, yadda kasan ina yana tsaye a gabana, kamar ni din ina tsaye a gaban shi annabi Muhammad. Wa bi yadi mirwahatun, hannuna akwai fanka, shine mahuci, a zubbu anhu, ina masa firfita, kamar yana kore mashi kuda haka yana mashi firfita. Fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, sai na tambayi wasu daga cikin malaman tsubbu. Faƙala li, sai ɗaya daga cikinsu ya ce mani, shine na rasa waye, ba a faɗa ba kwata-kwata. Aka ce mai anta tazubbu anhul kaziba, kai zaka ba annabi kariya ne. Ya ce fa huwa allazi hamalani ala ikhrajil jami'i sahih, ya ce wannan abun shine dalili na na rubuta wannan littafi, shi ya ɗauke ni yasa na ce bari in rubuta. Ya ce wa allabtuhu, na wallafa shi, shine na ƙirƙira shi, na yi shi, na wallafa, fi bid'i ashara sana, a cikin shekaru ƙasa da 10. Kaga ya ce wa allabtuhu, na wallafa shi.
Ƙwarai ko.
Shi yayi abun shi. Kuma yanzu in baka yarda da shi ba ka zama kafiri wai. Ana nan ma.
Alhaji.
Shin dama wai hukuncin Allah Dama daga wurin wani ake zuwa a jiya an so shi haka kawai a cikin bacci, ko kuma haka kawai sai a ce an je an tambayi malamin tsubbu? Shi Allah ce mana yi in dai hukunci ne, inil hukumu illa
إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Ƙara mashi guda na suratul Yusufa, inil hukumu.
إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
الدين Ƙara mashi wani a Yusufan, inil hukumu illa lillahi alaihi tawakkaltu.
إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Allah ce inil hukumu, hukunci bai zuwa daga wurin kowa, illa lillahi, na Allah ne, daga wurin Allah hukunci yake zuwa.
Gaskiya ne.
In dai abu addini, lahira fa za a jama'a.
Ƙwarai ko.
Yanzu ka bi ta hanyar mafarki mara tabbas wanda baka ma san wanda ya fassara mafarkin nan ba kwata kwata, Allah bai baka labarin shi ba, bai cikin tsarin addinin musulunci, Allah bai faɗe shi ba, a ce shi zaka bi?
Na.
Yanzu in ka bi Annabi Muhammad kana da hujja, Allah ne ya faɗa ya ce ku bi shi.
Ƙwarai ko.
Wa in tudi'uhu
وإن تطيعوه تهتدوا.
In ka bi Annabi kana da hujja, don Allah ne ya ce in kuka bi shi shikenan za ku shiryu.
Ƙwarai ko.
Kuma man yudi'ir rasula
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Wanda ya bi Annabi ya bi Allah. To wanda ya bi Bukhari wa?
Na.
Saboda haka ku gane, in dai hukunci ne na Allah, wala yushriku fi
ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah ce wala yushriku fi hukumihi ahadan, ba a haɗa kowa a cikin hukuncin Allah. In dai hukunci ne na Allah, to ba a ɗauko kuma hukuncin wani a haɗa da na Allah a ce za a yi ibada da su.
Gaskiya ne.
Shi ma wancan sai dai ya dawo ya bi Allah. Wannan ita ce ka'ida ta addinin musulunci. Ina fata an gane.
Haka yake.
Mu aje wannan.
Na.
Hankalinka alƙalinka. Yau mangara ba ruwana, su zan sa su fassara da kansu.
Kyau.
Hadisai ne guda biyu, in ba Sardaunan Maula ɗaya, in ba Profesan Zato ɗaya, kowanne ya fassara, kai kuma ka je ka zama alƙali. Ba zan fassara ba ma balle a ce na fassara ba daidai ba, kasu yi man sharri.
Gaskiya ne.
Hadisai ne guda biyu, alaramma, kowanne in aka fassara, hankalinka alƙalinka.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Saurara ka ji. Ai in na fassara da kaina za ku ce a'a, ai ba to bari a baku ku fassara da kanku. Bismillah, kai Sardauna Maula, fassara musu wannan.
A gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wata 2 ba dora tukunya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Annabi san da ya bar duniya, miliyan nawa ya bari a duniya? Miliyan nawa ya bari? Akwai alkyabba ne ma a hannun jingina san da ya bar duniya, kuma abinci aka karɓo, aka ba da jingina ta aka karɓo abinci. Kai, Sayyidina Ali radiyallahu anhu a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. An taba samun ranar da abin da za a ci a gidan babu. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya fito ya haɗu da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ya ce, "Umar, ina zaka je?" Ya ce, "Gidanka zan je." Ya ce, "Ni ma da gidanka na nufo." To ilti kawo sake ne ni kenan. To me fito da kai? Ya ce, "Wallahi yunwa ta matsa min lamba, ba abinci a gida. Na ce bari in zo gidanka a matsayin ka na aboki ko zan samu." Ya ce, "To ni ma abin da fito da ni kenan, zan je gidanka." To ya za a yi? To duka sosai ya hau kanmu, ba mai abinci a gidan shi, Abubakar da Umar radiyallahu anhu. To ya za a yi? Suka ce, "To mu nufi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dan samu wani abu." Sun kama hanya za su nufi gidan, sai ga Annabi ya haɗu da su. Sai suka gaisa, ya ce, "Ina za ku je?" Suka ce, "Gidanka." "Me za ku yi?" Suka ce, "Yunwa ce ta fito mu muka rufe inda kake." Ya ce, "To wallahi ni ma ita ta koro ne, wai da zan nufi inda kuke." To yanzu za a yi? Ce, "To ku zo mu tafi mu nema ga Allah."
Kun dai ji wannan fassara da kansu ko su suka fassara wannan. To bari kuma ka ji shi kuma wani hadisin a wajen Professor Zato, sai ku haɗa, hankalinka alƙalinka.
Sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Safwan ibn Umayya bayan ya musulunta, a da yana ɗaya daga cikin makiyan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma da ya zo ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki raƙuma 100 ya bashi, ya kuma ƙara masa 100, ya kuma ƙara masa 100. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zamo mai kyauta.
To saurara ka ji wannan fa, raƙumi 100, ku tuna raƙumi fa, girman raƙumi da darajar raƙumi a yau. Raƙumin nan ko da miliyan 5 5 za a yi masu kuɗi fa, raƙumi 300 da aka ce ya ba da kyauta, kuɗi ne fa miliyan 1,000 da miliyan 500.
Illallah.
A miliyan 5 5 ma. To yanzu wanda yake ɗauka wannan abin kawai ya ba da kyauta, shine kuma zaka ce ya bar kayansa jingina an so abinci?
Kuma ya rasu ne a haka a wannan matsayin. To ni dai ba ruwana, ku za ku kuka fassara da kanku yau hankalinka alƙalinka, ban dai fassara ba, ku kuka fassara hadisin nan da kanku. Shi wanda Sardaunan Maula ya fassara cikin Sahihul Bukhari ne, hadisi na 2916. Shi kuma wanda shi Professor Zato ya fassara shine hadisi na 2313. Ku je ku haɗa waɗannan hadisan, ku je yan boko ai muna da su, ku je ku ɗauko wannan lamba hadisi na fassara turanci, ku duba wannan hadisi, ku duba wannan, sai ku haɗa hankalinka alƙalinka, ba ruwan masu suka yau su suka fassara da kansu. Alaramma, mu tafi wajen masu tambaya.
Alhaji. To. Wajen masu tambaya.
Ina ga sun magana.
Ƙwarai kuwa.
Barka da shigowa.
Yawwa, ala gafarta malam. Tafsirul Qur'an bil Qur'an malam.
Bil Qur'ani, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Malam Yunusa San Petro, ƙasa Azurkos.
Alai Nusa San Petro, ƙasar Abrikos, barka da ƙoƙari.
Yawwa, ala gafarta malam. Malam, wannan lokaci da muke ciki, duk wanda bai gane hadisi ƙarya ba ne, to har abada ba zai gane ba malam.
A ba zai gane ba, ba zai gane ba gaskiya.
Mu dai mun gane wannan hadisi ƙarya ne malam. Kai, Allah saka mana wannan ƙarya da aka yi mana malam.
Amin, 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 muna godiya.
Kai kuma Allah ƙara maka lafiya malam, da kariya daga masu ƙaryar sunna malam. A ci gaba da bankaɗo wannan miyagun hadisai malam, ana wayarwa al'ummar musulmi kai malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ana ta ganewa.
Ta farko dai malam, akwai gaishe-gaishe da 'yan uwa na ɓangare da dama da dama. Akwai wasu 'yan uwa a garin Sakwale.
Na'am.
Yawwa, ƙarƙashin hukumar Tawa kenan can Nijar.
Na gane, na gane.
Wallahi tawagar su suka ce malam, musamman suka sa wifi dan shauraron wannan karatu malam. Akwai Alhaji Dauda, akwai Alhaji Muhammadu. To malam, suka ce wani lokaci wallahi su haɗa waya shida malam, suna kira su dai su samu ko da sau ɗaya su yi wa malam fatan alkhairi.
Allah.
Suka ce har yau Allah bai ba su ikon samu ba.
A yanzu za su samu, bari in gaya maka yadda za ka tsarin da za su bi su samu.
To insha Allah.
Yawwa, ka gaya masu duk sadda za su kira su dage.
To insha Allah.
Sai kuma su ƙara dagewa, sai su yi naci, sai su jajirce. To da sun yi wannan za su samu.
Wannan haka ne malam. Akwai wani ɗan uwa da ake cewa Malam Nasiru shi ba.
Kaga abu ukun nan, duk wanda ya naci ya dage kuma ya jajirce,
Wannan haka ne malam.
In Allah da zai samu, ka gaya masa in ji ne haka na ce.
A kware ko malam, mun yarda da dagewa, mun kuma mun ga dagewa nan tare da malam, to don haka dole ne mu ma za mu dage.
To alhamdulillah, malam Nusa San Petro.
Sa'an nan malam, akwai Malam Nasiru shi ma ƙarƙashin Maraɗina yake a wani ƙauye.
Na'am.
Ya ce shi ma malam ƙarƙashin sa akwai yan uwa ɗimbi malam, wanda ta hanyar sa ne suke shauraron wannan karatu. Ya ce shi wani lokaci ma dan ya samu hawa bishiyar bedi yake hawa.
Allah sarki, Allah sarki.
Wallahi ya ce ya hau bishiyar bedi ya ringa daga telefon sama ko zai samu rezo can saman bedi. Ya ce amma ina, har yau dai Allah bai sa ya samu ba.
Ka ce mashi ya dage.
Insha Allah. Kuma tambayar wani dan uwa na ce malam Kawo Kawo, shi kuma daga Agadas.
Malam wa?
Kawo Kawo.
Na'am, malam Kawo Kawo.
Ya ce shi ma suna da almajirai da dama, amma ce shi ne jagoransu na wannan yankin gaba ɗaya.
Allah sarki, alhamdulillah.
Insha Allah. Ya ce tambayarsa ga malam, ya ce yanzu kamar sallah magariba ya samu raka'a guda. To ya ce in ya tashi biyun nan da suka rage dai raka'a guda ne ya zauna, ko kuma biyun zai gaba ɗaya sai ya zauna?
A wannan tsakanin zai zama uku ne, kasan shine wanda zai tuno cewa to ya za a yi, shi wajibi ne ya bi liman. Idan ya bi liman ya yi aiki da warka au ma'ar raki'in. Akwai wanda zai ga cewa in ya zanna kamar ya ƙara zama. To ba daidai ba ne shi liman ya zauna kai kuma ka miƙe dan tunanin ana bin ka sallah, saboda ayar Qur'ani ce maka ta warka ma'ar raki'in, ma'iyya ce, tare za ku yi. Saboda haka sai in ya gama sannan sai ka maida.
Gaskiya ne malam.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Sannan kuma akwai tambayar wani dan uwa Malam Anas, shi ma malam.
Na'am.
Ya ce akwai wata baiwar Allah da ta ce a aiko wa malam tambaya, ta ce ba ta da lafiya kuma kafafun take ciwo, bai ta sa ruwa ta alwala, kuma inda take zaune nan bai ta tashi. Ta ce kaka za ta yi wajen sallah, za ta yi a cikin zuciya ne ko ta mama na dat?
Na farko taimama ne za ta yi. Dama idan na farko abin da ke kawo taimama ba wai rashin ruwa kaɗai ba, hada rashin lafiya. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw lamastumun nisaa aw jaa ahadun minkum min al-ghaid aw lamastumun nisaa, sai aka ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum kenan wa aydikum.
Aw ala Aw ja'a ahadun minkum
Shi yadda ayat ta nuna, idan an rasa ruwa za a iya yin taimama. In kuma ga ruwa, su kuma ruwan za su iya cutar da mutum in ya zo yin alwala, to shi ma sai ya aje sai ya yi taimama. Haka Qur'ani ya ce.
A maimaita.
Gaskiya ne.
Maimaita aya ja ta alarma, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Ƙara mashi guda aya, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Kaga an ƙare kenan.
Ƙwarai kuwa.
Wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda sai aka ce Aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa sai falam tajidu ma'an tazo.
Aw ala safarin. ahadun Ƙwarai kuwa.
To fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Kenan taimama za ta yi sai ta yi sallah. Ita ce ayar da bata shiga ba ko ɗaya ma bata shiga ba? Wannan ce bata shiga ba ko? To sai wannan ta ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Kenan taimama za ta yi sai ta yi sallah. To akwai bagiren da kuma zai zama rishin lahiya mutum yake ciki wadda taimaman ma ba ta yiwuwa.
Ƙwarai kuwa.
To nan ne za a yi sallah a zuci, za a kudurta sallah.
Kamar irin nata tambayar ke.
Yawa, ko da mutum bai iya miƙewa tsaye, akwai wanda kwance ma yake, bai iya tashi zaune.
Sallah ba sauƙi.
Yawa, to ita wannan sallah ka'ida sai mutum ya yi ta ko a zuci sai ya riya, fa in kiftum farijalan Aw rukbanan.
Aw rukubana.
Gaskiya ne.
Fa in zaɗa ma'anantum fa aqimus sala.
Fa aqimus sala.
In dai kana da hankali ka san inda kake, to ita sallah wajibi ne.
Gaskiya ne.
Amma idan rashin lafiya ta kai ga baka san inda kake ba, shine aka ce hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san abin da kuke faɗi sannan za ku iya yin ta.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne. Alright. Mai ƙaramin ubangida ya wahala ba.
Ya wahala, haka yake, Malam Yunus San Petro.
Ana Allah sa daga ƙarshe malam akwai saƙon Malam Abdulkadir mazaunin Togo.
Na'am.
Ya ce yanzu ya dawo gida da zama, ya ce alhamdulillah. Ko da ya zo gida malam sai ya ga ai abun ma yadda ɗan uwa ke shauraron karatu kamar ma can, ya ce Togon yanda ya gani sai dawo gida ma ya ga gidan ma ashe ya fi can Togon ma.
Allah sarki, Allah sarki, haka yake.
Wallahi malam.
Ai, abu ya gauraye.
Kuma sannan akwai kanansa Malam Suleiman, ya ce zai taho daga wannan ƙasa Libi, ya ce yana bara addu'a ga malam, Allah ya kawo shi gida lafiya.
To Allah ya kawo mana shi lafiya, Allah ya kawo mana shi lafiya.
To alhamdulillah, sakonnin da na mutane yana da yawa malam, sai da a takaita haka saboda lokaci malam. Akwai Malam Sabi.
Ayya, ka ce a takaita mu kuma har mun tafi, sai dai wani lokaci. Barka da shigowa. Barka da shigowa. Alrama, bari mu waiwayo ka.
To, mai saƙon ne ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Yawwa, wannan ya shigo. Barka da zuwa. Wa ke magana daga ina?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Alhaji Tanimu mai lokaci daga Kaduna State.
To Malam Alhaji Tanimu, kana lafiya?
Kai da fatan kana lafiya, ya yan uwa da abu.
Alhamdulillah, da godiya.
Kai, ina da gaishe gaishe da yawa alaran ma, saboda na daɗe ban samu kira ba, amma kuma bani da network.
Baka da network mai ƙarfi?
Wallahi ina da gaishe gaishe jama'a da yawa, amma kuma bani da network yanzu, network ɗina yana rawa. Ba duk ban samu karatu ba, network ɗin ya ƙi na haɗin kai.
To yanzu wannan cewa baka da network ɗin, da yanzu ka gaida mutum biyar.
Haka yake.
Eh, to yanzu dai ina gaida a Sheikh Malam Muhammad Usman Dangungu.
Rage aiki za ka yi. Na farko babban abin da ke gare ka, kana ji ko?
Allah ya saka musu da alkhairi.
Kana ji ko?
Eh.
Network ɗinka yanzu.
Ina jin ka alaran ma.
Yanzu shi muna jin shi.
Eh.
Yanzu muna jin shi clear. Kai ne ina ganin kila kake ganin kamar babu network, amma mu muna jin ka clear.
Allah da iko yake. To ina gaishe
Alarma. Network ɗin da gaske ne bai da shi kenan mai ƙarfi.
Malami na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya Shek Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ce da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Ya ce ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Sako ne daga Kaltume Gaggaba.
To.
Ina jin mace ce mutumiyar Yobe State.
Yobe ce ko? To alhamdulillah, muna gaida ita mu ma muna mata fatan
Ce al'umma da dama suna maka fatan alkhairi. Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah.
Kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, malam ka fitar da al'umma a cikin jahilci.
Gaskiya ne.
Ɗumbin al'umma ne suka kwashi ilimi daga wajenka.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, muna godiya. Allah shi ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
Eh, muna godiya sosai.
Amin. Sai malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, barka da zuwa, da wa muke magana, daga ina?
An wani lafiya, daga Murtala Matazu, Katsina State.
To ya Ya Matazu?
Lafiya lau malam, ya karatu, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, lokaci ya mana halinsa, muna maka fatan alkhairi, ka gaida mutanen Matazu.
To masha Allah, na gode malam.
To alarma da wannan.
To ya ce peace ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Ya rubuta sunansa?
Eh, ya rubuto sunan shi.
Ya sunan shi?
Sunan shi dan Alhaji.
To dan Alhaji sunan shi. To alhamdulillah.
Yakubu Aminu, mutumin Mahuta ne.
To Yakubu Aminu mutumin Mahuta.
Eh.
To.
Ya ce dan Allah yana da wani ɗan tsokaci.
Na'am.
Wato ina son bayan an gama wannan tafsirul Qur'an bil Qur'an, Malam Bishir ya kammala shi.
Na'am.
Ya tuttura shi a gurub, al'umma da dama za su amfana.
Gaskiya ne, to insha Allah Malam Bishir yana jin ka, kuma na san zai yi bi iznillahi ta'ala.
Gaskiya ne.
To na farko muna ma wannan ƙasa ta mu ta addu'a.
Amin.
Wannan harkokin siyasa da muke fuskanta, muna fata Allah ya sa a kammala su lafiya.
Amin.
Ya kuma sa albarka a cikin rayuwarmu.
Amin.
Ya kuma kawo mana zaman lafiya.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ka kawo mana yankewa dukkan matsaloli da suke faruwa a wannan ƙasa, ƙasar mu ta zama abun buga misali wajen abubuwa na alkhairi.
Amin.
Albarkacin Alkur'ani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.